To ba wani abu da zai sa zuciyarka ko yaushe ta zamanto tsarkakakkiya kamar Alƙur'ani, littafin Allah. To shi kuma yana daga cikin manufofin karanta Alƙur'ani, wasu abubuwa ne da aka haɗe su cikin faɗin masu faɗa: sunna, summa, sha'a, summa sha'a. Fa ta summa tana nufin as-sawabu. In kana karanta Alƙur'ani zaka rinƙa samun lada, ba kamar yanzu a wannan watan da muke na Ramadan. Sai mimu ta summa ɗin, ita kuma tana ɗaukar, tunda mimin ce guda biyu an yi madda. Ta farko tana ɗaukan munajatun, kana gani ni da Allah. Ta biyu kuma tana ɗaukan mas'alatun, kana roƙon Allah. Sai shinu sha'a ko, ita kuma tana nufin ashifa'u, shine waraka. Kaga warakar zuciya ko, shifa'un lima fi sudur. Alƙur'ani waraka ne da lima fi sudur, abin da ke cikin zuciya na damuwoyi da baƙin ciki da ƙullaci, inda kana yawan karanta shi kana kuma lura da ma'anoninsa. Sai ainun summa sha'a, ainun ɗin guda biyu ce, a ɗin guda biyu ce. Ta farko tana nufin ilmun, ka san hukunce-hukuncen Ubangiji. Sai ta ƙarshe ko tana nufin amalun, shine yanda za ka aikata wannan abin da ka sani. To in dai ka san wa'innan manufofin na karatun Alƙur'ani, to in Allah ya ka lura da su, zai zamanto ka sami warakar zuciya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi samim wa man walahum bi ihsanin ila yawmil azim. Wa ba'du, masu kallon mu da sauraron mu, muna sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan shine darasi na biyu insha Allah, kuma a cikin wannan wata mai albarka na Ramadana, ita ma rana ta biyu, wanda za mu ci gaba da karatun da muka fara a jiya, karatun a tsarkake ko kuma cututtukan zuciya da magungunansu, wanda daman shine in Allah ya da take na darussa, cututtukan zuciya da kuma magungunan. To a jiya cikin taimakon Allah mun ɗauko ma'anoni na lafazin ko kalma at-tasawuf a wajen su bayan Allah sufaye. Muka ce akwai ɗaya daga cikin wasu daga cikinsu suka ce a fassara ita haƙiƙanin me ake nufi da at-tasawuf ta kan harfan da suka zo a cikin lafazin tasawuf. To shi ne a jiya cikin taimakon Allah muka yi bayani akan harafin atta'u, wanda shi ne suka ba shi ma'ana at-taubatu, tuba. To jiyan dai muka dai ɗan faɗi abin da Allah ya yassare a cikin lafazin ko kuma ma'anar at-taubatu. To yau in Allah da za mu yi magana ne akan lafazin as-sa'u, as-sa sadi, wanda shi kuma suka ce tana nufin as-safa'u, as-safa'u, as-safa'u shine tsarkin zuciya, shine as-safa'u. Ya zama mutum ya rinƙa jin shi lafiya lau, ba shi da wasu damuwoyi da wasu cututtuka waɗanda suke damunsa a cikin zuciya. Wanda za a ga mutum yana rayuwa ga shi dai yana fama da ƙuncin rayuwa na rashin ababen tasrifi, kuɗi, amma kuma ka gan shi hankalin shi kwance. To wannan tsarkin zuciya kenan. To yanzu menene as-safa'u? Suka ce as-safa'u khala min kulli gammin wa huznin wa hikdin wa hasdin. Ya zamanto a lugha kenan mutum ya kuɓuta, ya tsiraita daga dukkan wani ƙullaci da baƙin ciki da hassada da baƙin da damuwa. Idan mutum ya kuɓuta daga dukkan wa'innan cututtukan, kamar yadda za su zo dai in Allah ya yarda a gaba, darussan da suke gaba kafin mu shiga cikin littafin, ko in ce in mun shiga cikin littafin duk za mu ji duk wa'innan abubuwan, to menene su, menene su. To in ka samu wa'innan abubuwan, ka samu waraka daga gare su, to shine ka zama as-safi. Kuma yana daga cikin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam as-safiyu, ko kuma sayyidina safiyullahi. To kaga wannan shi ke nufi tsarkakakke, nagartacce, wanda ya wofanta daga dukkan wani abu na damuwar zuciya, shine safiyullahi. To mu wanne darasi za mu cira cikin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na safiyullahi?
Tunda dai mu an aiko shi ne gare ni don
Ya zame mana jagora, jagora wanda zai nuna mana daidai mu je mu aikata, ya nuna mana ba daidai ba mu ƙaurace masa. Da saboda haka wanne darasi za mu cira cikin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam as-safi? To babban darasin da za mu cira cikin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam as-safi, mu bi duk hanyoyin da za su kai mu zuwa aikata abu mai daɗi da zuciyarmu za ta yi daɗi. Mu ƙauracewa dukkan abun da muka san idan aka aikata a kanmu, aka aikata mana, to zuciyarmu za ta sosu, to mu ma kan mu je mu aikata wa wani. Sannan duk wani kaso da Ubangiji, duk kason da Ubangiji ya ɗauka ya ba wani bawa, ya ba wani bawa, to kawai ya zamanto a ce akwai wani abu na damuwa a zuciyarmu, mu ma fi wannan bawan ma jin daɗi. Idan kai kuma Ubangiji ya baka, kar ka damu da wai wane ya taya ka ko wane bai taya ka ba. Mai faɗa yana cewa malikul muluki idza wahab la tas'alanna anis sabab fallahu yu'ti abdahu faqif ala haddil adaf. Idan sarkin sarakuna Allah ya bawa bawa wata baiwa, to kakka tambayi me dalili. Fallahu Ubangiji yu'ti yana bawa abdahu bawansa, faqif kai kuma ka tsaya ala haddil adab, a iyaka ta yin ladabi, kawai kai ladabi. To as-safa'u, safa'ul qalbi, me ake nufi da kuma tsarkin zuciya? Shine salamatu min kulli shawa'ibi, shine ta kuɓuta daga dukkanin wasu aibuka. Ash-shawa'ib al-uyub, abin da shawa'ib take nufi al-uyub, aibubbuka, war raza'il da kaskantattun abubuwa. To sai mu rinka tambaye kanmu mu a yanzu, kowa sai ya tambayi kansa yayin da ya kalli wannan maƙba ko kuma ya saurari wannan sauti ɗin. Shin kai zuciyarka ta kuɓuta daga dukkan wasu aibubbuka na hassada da ƙiyayya da kaza da kaza da kaza? Malami kake ko akasin haka? Attajiri kake ko akasin haka? Ko ko iri na ne kai wanda la sharqiyyatin la garbiya, ba mai kuɗi ba kuma ba mai iyali ba kuma wannan ba. To saboda haka shi amfanin karatu ka rinka tambayar kanka wannan karatu. Sai wa inda sada sufiya, a wajen kuma bayin Allah sufaye ne, safa'ul qalbi tsarkin zuciya yake nufi. A wajen su tsarkin zuciya huwa shine huwal bu'd anil mazmumati, duk abin da ka san za a zarge ka, za a yi zargin ka idan ka aikata shi, to kai bu'd, kai nesa da shi, ka je ka aikata. Ma huwa safa'ul qalbi huwal bu'd anil mazmumat, duk abin da ka san idan ka aikata shi za a zarge ka, to ka aikata shi. Wa imatati shahawat, sannan kuma duk wani abu da zai tsadarsa maka sha'awar son wani abu, damin sha'awar damin za ga zuciyarka za ta ɗarsa maka ko kuma gabanka, to ka kashe ma wannan abu. Wasafa'u, zai ce wasafa'u mir'atul qalbi ɗahira, shi tsarkin zuciya shine madubi, mir'at shine madubin zuciya wacce ta zamanto tsarkakakka, allati alaiha alhalaik, wacce dama akan ta bayi suke. Idan bawa ya aikata kyakkyawa zuciyarsa, idan ya aikata akasin haka zuciyarsa. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa idza salahat salahal jasadu kullu wa idza fasadat fasada jasadu kullu. Idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan ta ɓata dukkan jiki ya ɓaci. Yace ala wa hiyal qalbi, ita ce zuciya.
Ba'da takhallus min afatil ada wal a'mal rabi'a, bayan ta kuɓuta daga dukkanin wasu al'adu
na marasa kyau da kuma wasu kaskantattun abubuwa. Wasafa'u again dai shi tsarkin zuciya yana nufin adamin rukuni li ɗalibatin nafsi min al-futuhati wal kushufati wat tajalliyati. Kada mutum ya ce a ai ni mabiyin hanyar sufaye ne, kawai ni yanzu abin da nake so in samu kashafi, in samu wani tajalli, in samu duk wannan, ba shi ne tsarkin zuciya ba. Yasa da karatun maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da karatuka irin wannan na abin da bayan Allah suke koya mana yadda za mu haɗu da Allah lafiya ba su da daɗi. Eh, ni ma da kaina nake, ba da kai ne sauraro nake ba. Saboda haka da ni da kai duk sai mu haɗu mu ƙoƙarin yadda za mu haɗu da Allah lafiya.
Wa innama baharatun nafsi bi mulahazati wal ihtimami.
Ya zamanto ka tsarkake zuciyarka da rinka zaka rinka lura da ita, shine mulahaza, wal ihtimam, da kuma yadda zaka rinka damuwa da ita. Shin da na aikata kaza dan Allah ma na aikata ko a'a don wane gani da misali ji daɗi? Ya qul al-Hariri, Maulana al-Hariri yana faɗa
Mulahazatu ma safa bi safa'in jafa'u. Ya zamanto a ce kana lura da rai abun ka yi shi ka kyautata shi, to wannan abun jafa'i ne.
Kawai in dai ka aikata kawai shikenan, kawai da kanka. Saboda in ka ringa to yayi kyau ko bai ba, to a lokacin zai za su tarsa maka, to su wane sun ga yayi kyan sun aminta da shi. Sai suke cewa ai al inshigal ko ishtigalil abd bi safa'ihi wa ihtimamihi bi tanqiyati qalbihi inna huwa jafa'un ay bu'udun an safa'i. Lokacin da ka rinka lura yayi kyau ko bai ba, su wane sun yaba, su wane ba su yaba, to kayi nesa ma da tsarkin zuciya. Ko in dai kai shikenan ka aikata, sadaka ce ka bayar, ka kau da kanka, abu ne ka yi shikenan kawai. Shi ko babban abin da ake so ka tayyauta aikin alkhairi. Sai ibaratun an safa'il qalb, ɗan maganganun da bayin Allah suka yi akan yanda mutum ko kuma akan yi tsarkin zuciya, suna cewa alqulubul baida la turafu zannu su. Zuciya wacce take fara tas, ita ba ma ta san wani abu mummunan zato ba. To mu sai mu tambayi kanmu, zukatanmu ya suke, ya muke kuma da munana wa ƴan uwanmu ko kyautata musu zato? Wala tu'rafu al-khiyana, ba ta san kuma ha'inci ba. Zuciya wacce take tsaftatacciya fara tas, yabduna bina qa'in, ko da yaushe ko tana zaman ta nan tsarkakakkiya, wa yantahuna bi wafa, sannan kuma suna kasancewa tana cika alƙawari. Wasufi as-salik, wasufi to waye kuma, tunda ai as-safa'u ne, to waye kuma sufi? Shine as-saliku ila al-khalqi ila al-haqqi allazi balaga haddu safai min haythu al-hayati al-qalbiyya wa alimihi ad-dakhiliyya. Shine zamanto da daidan da zahirinsa da baɗininsa kawai ba abin da shi yake kallo in ba Allah ba. Shine wasufi. Waye sufi dai? Ya'ani rajulul haq, wanda aka san shi da gaskiya ko kuma da nufin Ubangiji. So da bayin Allah lokacin suka ce alhaqqu, suna nufin Allah. Ai ba wani abu wanda ya minto gaskiya da ba Allah ba. To shine wani daga cikin su yana cewa laysa tasawufu libsu sawbu tarqau. Ba sufanci ba ne ka rinka sa riga muraqqa wacce take mai maho maho, an yi mata kala kala. Wala buka'uka in gannal mugannuna, ko kuma kukanka da an rera wata waƙa. A sharaka kawai ka je ya abu daɗi kai ta ihu kai ta kuka, ba ya ce ba wannan ba ne sufanci. Wala siyahun ko ƙara, wala raqsun ko kuma ka rinƙa yin raye-raye kana rawa, wala tarabun ko ka rinƙa yin shi ma nan dai wani nau'i ne na rawa. Wala iktibadaka an qad sirta majnuna, ko kuma da an faɗi wani abu kai ƙara faɗi kamar mahaukaci. Bal tasawuf, sai ce to me sufanci? Dama an ce abu kaza ba shine kaza ba, to kuma za a gaya maka. An tasfu bila kadarin, ya zamanto zuciyarka ta zamanto fara tas, ba wani abu wanda yake lalatacce a cikinta. Alkadar wanda zai ɗan damu, wanda zai ɗan yamutsa ta. Wa tatbi'ul haqq wal qur'ani wad dina, shine kuma wanda yake bin gaskiya, wanda yake bin alqur'ani, wanda yake bin addini. Shi wannan shine sufi. Wa an tara khashi'an lillahi muktaiban ala zunubika, sannan kuma a gan shi khashi'an, yana mai tsarkin zuciya dan Allah, mukta'iban ala zunubika tulad dari, ya zamanto kuma yana da na sanin laifukan da ya je ya aikata tsawon lokaci, mahzuna, ya zamanto yana damuwa da wa'innan abubuwan sosai. To ya ƴan uwa, abin da zan rufe da shi a wannan halka mai albarka, zama na biyu, shine lallai lallai dukkan wasu abubuwa da muka sani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa albirru husnul khuluq. Albirru, meye albirru? Nagartaccen abu shine ɗabi'u na ƙwarai. Wal ismu, akasin kuma albirru, munanan ɗabi'u, sai ya ce ma haka fi nafsika, abin da ya sa maka wata damuwa a zuciyarka, wa karihta an yattala alayhi nas, kuma kake kyamar mutane su ganka kana aikata wannan abu. To in dai ya zamanto kana aikata kyakkyawa, kana kuma ƙauracewa mummuna, to a lokacin zaka sami zuciyarka ta zamanto fresh, ka zamanto safi. To sai dai kai dai duk daga lokaci, amma abin da zan ƙara da shi cikin 'yan sakunkuna ko minti ɗaya shine abin da ya cikin wannan littafi, Mafatihu Tadabburul Qur'an wan Najahu fil Hayat, wannan littafin mai albarka. To ba wani abu da zai sa zuciyarka ko yaushe ta zamanto tsarkakakkiya kamar Alƙur'ani, littafin Allah. To shi kuma yana daga cikin manufofin karanta Alƙur'ani Wasu abubuwa ne da aka haɗe su cikin faɗin masu faɗa: sunna, thumma sha'a, summa sha'a. Fa ta thumma tana nufin as-sawabu. In kana karanta Alƙur'ani zaka rinƙa samun lada, ba kamar yanzu a wannan watan da muke na Ramadan. Sai mimu ta thumma ɗin, ita kuma tana ɗaukar, tunda mimin ce guda biyu an yi madda. Ta farko tana ɗaukan munajatun, kana gani ni da Allah. Ta biyu kuma tana ɗaukan mas'alatun, kana roƙon Allah. Sai shinu sha'a ko, ita kuma tana nufin ashifa'u, shine waraka. Kaga warakar zuciya ko, shifa'un lima fi sudur. Alƙur'ani waraka ne da ga lima fi sudur, abin da ke cikin zuciya na damuwoyi da baƙin ciki da ƙullaci, inda kana yawan karanta shi kana kuma lura da ma'anoninsa. Sai ainun summa sha'a, ainun ɗin guda biyu ce, a ɗin guda biyu ce. Ta farko tana nufin ilmun, ka san hukunce-hukuncen Ubangiji. Sai ta ƙarshe kuma tana nufin amalun, shine yanda za ka aikata wannan abin da ka sani. To in dai ka san wa'innan manufofin na karatun Alƙur'ani, to in Allah ya ka lura da su, zai zamanto ka sami warakar zuciya. Allah dan alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zamanto shine safiyul lahi, Allah ya sa zukatanmu su zamanto nagartattu, tsarkakakku, yanda za mu haɗu da Allah lafiya. Allah ya mana wannan dan alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.